Kai yanzu kake so ka raba masa dauda kai kuma. Eh? Ko baka gane me Allah ya faɗa a nan ba? Aikin tazkiya ya zo yi duniya. Ya zo ya raba mutane da dauda. Ya zo ta dalilinsa a haƙura bayi su ci gaba da rayuwa. Inda bai zo ba za a tallafar da kowa ne, a kifar da bayi gaba ɗaya, a shafe su. To sai gashi ya zo, Allah ya ce to ku ci gaba da rayuwarku. Tunda zai daidaita tsarin rayuwar taku, zai tsarkake ku, zai koya muku karatu, zai sanar da ku sirrin zati. Yanzu wannan ne da halar Allah take magana a kansa ta nan, kai kuma kake ɗauko maganar dauɗa kake so a wai sai an yarda da wannan a kansa. Menene wannan abun hakan nan? Allah ya kiyaye mu. To abun tsoron shine mu sani billahi allazi la ilaha illa huwa, halara Allah ba ta saurara wa kowa kuma ba ta tausayin kowa akan wannan annabi. Akwai wani ƙarfi ne da yake tare da shi wanda kai ne mariri, kai ne abin tausayi, ba ma a ganin ka. Saboda haka ka kiyaye shi. Ka kiyaye shi wallahi. Mu kiyaye janibin manzon Allah. Mi abin da ya dace. Kar mu je mu a fada inda halara ba ta kalli mutum ba ma gaba.